Ni a fahimta ta, hatta namijin aure, mijinki da yake aurenki, bai kamata ya sa ki ki buɗe tsiraicin ki, ki ɗauki hotuna ki tura mai ba.
Amma ga
Saboda abin da zai je ya dawo. Za ku iya faɗa. Zai iya sakin ki. Duk abin da kika tura wani yana nan cikin wayarsa. Ya faru an kawo mana complain. Wata mata ta bugo tana kuka. Yaya zan yi?
Kamar me?
Ina zan sa kaina? Na shiga uku malam. Yaya kaza kaza. Kun san me ya faru? Wata rana mijinta ne ya yi tafiya. Sai ya kira ta ya ce mata ta je ta kwaɗe kayanta. Wal iyadu billah. Na matarsa ce. Ku fahimce ni wannan bayani, matarsa ce, ya halatta ya ga komai a jikinta. Amma canjin zamani da cin amana da canjawar mutum da yaudarar ɗan uwa da rashin tabbas, dole ne sai mun taka tsantsan. Yasa ta kwaɓe kayanta ta zauna ta yi bidiyo.
Kamar zahi gare ko.
Eh, da Da zahin kuma da
Komai sai da ta nuna mai. Hatta al'aurarta sai da ta baza kafarta.
Ka ga abin da cewa Wa ya ce maka?
Za ki iya? Na mijinta ne.
Ɗan izala sun ce
Wataƙila soyayya ta rufe mata ido.
Sai Kai wane.
ta tura masa.
Ya ce kun ga ta kuma
Ya gani yanzu dan girman Allah in yana wani wuri ya yi tafiya.
Ya ce kuma a lokaci guda.
Zai nuna mai in banda bala'i
Ya ce mu ba jahilai ba.
Yanzu maganganun da za ku yi ta waya kaɗai bai Zai tayar masa da wannan.
Ya ce amma kuma mu ba malamai ba ne. Eh, kuma mun tabbata da ba jahilai muke ba.
Yanzu sai kin kwaɓe jikin ki kin tura Na yadda fa a fahimce ni fa halal ne mijinta ga komai nata.
Kaji.
To amma ranar da ya zama mijinta
ba abu in ka gama da kurciya suka ga.
Ta manta malama sai aka yi faɗa. Sai aure ya mutu.
Sai ka ga dole.
Aure da ya mutu ya ce za ki ga rashin mutunci. Kuma hoton ita kaɗai ne ta ɗauka. Kun san me yayi? Wallahi a social media suke wannan hoton. Wallahi jiya ɗin nan sai da aka turo mu daga ƙasar waje, wani ya turo mu. Jiya ɗin nan sai da aka turo mu daga ƙasar waje, wani ya turo mu. Tana ta kuka, malamai ya kamata su yi? Kawai sai ta ga hoton ta tsirara a social media yana ta yawo kawai. Mijinta ya tura. Tsohon mijinta. Ta ɓata masa rai ya jawo shi. To yanzu ya za mu yi? Sai mu ce ku daina yi. Ko da mazan za su jawo shi, duk abin da zai gaya miki, habatawa, haba wane ne, sai Allah ya ƙara maka girma da ɗaukaka, sai ka dawo, duk sauran bayani sai ka dawo tukunna. Amma ki kuskure saboda kina da babbar waya mai tsada, ki ɗauki tsiraicin ki, wallahi tallahi abin baya ganuwa. Ni dai da yaron ya turo min ya ce, dan Allah malam ka duba ka gani saboda kai wa'azi. Wallahi ban iya ganin abin ba. Nace a duniya ba ni dai ido na wannan bai taba nuna mu wannan rashin mutuncin ba. Wato har abin da ba a gani sai da aka nuna a gani. Sharrin waya, cin amanar ɗan adam. Zai iya yiwa wallahi azimu baki sani ba, abokinsa ya buɗe wayarsa yana dubawa ya ga hotunan ya ɗauke. Bai zai yi ba. Zai iya je neman auren wata bazawara ta karɓi wayarsa, ba haka kuke yi ba? Da mutum ya zo neman aure, bazawari ne ko saurayi, in ga wayarka, sai ki ga yarinya tana buɗe Bluetooth ta turawa. Akwai wanda ta gama masa illa, wallahi bai sani ba. Ta buɗe gaba ɗaya gallery ɗinsa, ta buɗe bidiyo ɗinsa, kurin ta shi duk ta ture hotunan gaba ki ɗaya. Zai iya yiwa ya faru haka, wani ya je tona maka asiri. So ya kamata ku ji tsoron Allah, ku daina yi. Ni shine shawarata, mata ku daina ɗaukan hotuna. Mata ku daina ɗaukan hotuna wa mazajenku, don su ne za su gani ko. To saboda canjin yanayi da ɓatan waya, ko waya ta ɓata, ko kuma ya kai wayarsa gyara wajen masu gyara, wani ya iya ƙwarewa a waya, ya buɗe ya ga hotunan ya kishiyar, ya zaki? Lalacewar tarbiyya ta kai ga yau ba. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar, astaghfirullah. Wallahi mata ku ji tsoron Allah, wallahi. Malam, yanzu abin da ake wai mutum wai sai ya zo wai. Wallahi. Malam, yanzu abin da ake wai mutum wai sai ya zo wai. Duk abin da yake mata ana ɗauka. Ina za ku kai shi? Me za ku yi da shi? Ba kwa jin kunyar Allah? Ba kwa jin tsoron ɓacin rana?